Tun saboda Allah ya kawo duniya bai ce mu bautata mu komai ba, ya ce mu yi bautar shi mu samu goben mu.
To kina nufin ga tallan nono da kike zuwa ba ku samun damar bauta Allah ta'ala kamar da ya dace?
Eh, ba a zuru ba la'asar. Ku ba mangariba cikakka. Dukkan addinin mutum ragagge ne.
In yana mi?
Yana wannan sana'ar nono.
To ai ba na ga kamar kila kukan samu wuri ku laɓe ku yi sallah ba.
Tun da safe kin yi abinci, kin yi tatsa, kin dafa madara, kin fito ana kiran sallah, wannan lokacin ya kamata ki zo ki ba mutane fura. Idan ki tsaya sallah za ki fasa wannan cinikin. To shi haka Allah ya ce mu yi.
To shi awon ga babban dalilin da yasa ke baki son ki aure bahillace?
Shi shine dalili na.
To su da me sun ka riƙe cewa dole sai bahillace?
Wai bahillace bai saki, Bahaushe ka saki.
To ina fahimci ki, shin shi tsohon mijinki Bahaushe ne ko bahillace ne?
Bafulatani ne.
To ya aka yi kun rabu?
Wai ni ka ci da shi, ni ka share shi, ni ka ma yaran shi sutura. Kuma yana duka na. Ina fita kasuwa ne.
Me kika sayawa?
Fura da nono.
Ok, kenan ita wagga sana'ar da kika yanzu ita ce kike so ki tsaya ga yanta, shi yasa kike son a kila ki samu Bahaushe ki aura.
Akwai lokacin da za mutum ya kai ba a sayan sana'arsa. Kana burin duk wanda Allah ya kai shi wannan lokacin ya kasance yana gidan mijin shi yana ibada Ubangiji. Idan mutum bai samu hakan ba, bai samu jin daɗin duniya ba tana lahira.
Ban fahimce ki ne, akwai lokacin da in mutum ya kai ba a sayan sana'a ta?
Ƙwarai ko.
Kamar yaya?
Tun tsufa zai zo maka. Kuma kowane lokaci bai yiwu a ce lokacin kake tafiya. Shi lokaci lokaci ne kuma yana wucewa, kuma lokacin wasu su shigo. Ko kyauta ka ba wani sana'a, wallahi baya so, don ya ƙare lamarinka, don yana buƙatar taimako.
Taimako, wani irin taimako?
Adalcin nan ta saba ta ce ma iyayena su daina kurata suna duka na da ice.
Sun kori su sai ta yan karuwanci ma za ta je.
To duka da ice kamar yaya da kora?
Suna kura na in ce can in kama karuwanci. Ni kuma Allah bai ɗora min ba, ba zan yi ba insha Allah.
To sun ga kina wani abu ne wanda bai dace ba, shi yasa suka cewa ki je ki karuwanci ko koya?
To, duk da wai yana son Bahaushe shine kawai dalilin su.
Ok, shine kawai da dalilin su.
Eh.
Labarin wannan matashiya labari ne mai matuƙar tayar da hankali, ban tausayi da kuma ban tsoro. Iyayenta dukkaninsu Fulani ne, kuma ta taɓa aure har tana da 'ya'ya ƙwara biyu, mace da namiji. Sai dai tun bayan samun matsalarta da tsohon mijinta wanda shi ne dalilin ta zama bazawara, ta yi yunƙuri iyayenta domin ta ga cewa ta samu wani Bahaushe ta aura domin barin ɗabi'ar nan ko in ce sana'ar da Fulani ke yi ta tallan nono a kasuwa. Sai dai iyayenta sun ce mata alambaran ita kan ba za ta bar tallan nono ba ta auri Bahaushe. Wanda ita ko ta ce gaskiya ta gaji da tallan nono, ko ba komi babban dalilin da ya sa ba ta son ci gaba da tallan nonon shine irin aikin baɗaloli da kuma ƙila rashin bautar Allah ta'ala da duk masu tallan nono suke da ƙarancinsa, kamar yadda ta faɗa da bakinta. Wanda kamar ta faɗa cewa ko da maza na sayan nonon mace mai tallan nono, to na ɗan wani lokaci ne, domin ta kai wasu shekaru a rayuwa, to ko kyauta za ta ba su nonon ba za su sha ba. Don haka take neman ta auri Bahaushe domin ta yi zaman aure domin ibada Allah ta'ala. Amma iyayenta sun hana, har ma suna dukanta da itace da ma yi mata miyagun kalamai. Wanda akan haka ne wannan bahillata ta taso ta zo a wannan ofishi na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, domin su nemo mata 'yancinta ta hanyar lallaɓa iyayenta na su bari ta auri Bahaushe, kasancewar tana so ta gyara tarayyarta da mahaliccinta ta hanyar bauta masa a lokacin da ya ce a bauta masa. Ga dai cikakke zanta da muka da wannan baiwa Allah tare da shi shugaban wannan ƙungiya, inda ya bayyana cewa za su yi tsayin daka ganin cewa sun tabbatar da cewa iyayenta sun batta ta auri Bahaushen da ya zo yana son ta ko kuma wanda take so. Ga dai cikakken zantawar da mun kai da ita wannan baiwar Allah a ofishin wannan ƙungiya da ke Gusau, jihar
Sai da icce suka buge ki.
Mi a cikakken sunanki?
Amina.
Shekarunki nawa?
25.
Ga ki a ita wannan ƙungiya, mi ke tafe da kiya?
Na kawo ƙorafin 'yan uwana ne.
Ƙarya za ki.
Akan me ya faru?
Akan suna duka na da icce. Akan dole sai na auri wanda ba na so.
Shin dama baki taɓa aure ba ko kuma kin taɓa aure?
Na taɓa aure.
'Ya'yanki nawa?
Guda biyu.
Duk suna nan ko kuma ba su nan?
Suna nan.
To me ya raba ki da shi tsohon mijinki?
Allah dai ya kawo rabuwa.
Saboda me iyayenki ke dukan ki da icce?
Wai akan ba na son Bafulatani, ina son Bahaushe.
Ke ba ki son ki auri Bahilatani, Bahaushe kika so ki aura?
Eh.
To da me ke, ko in ce da me su iyayenki suke so sai kin auri Bahilatani?
A'a, don kawai dai ba za a zauna ba, kawai dai a rinka tallan nono. Ni kuma gaskiya yanzu ba zan iya tallan nono ba.
In na fahimce ki kenan ke ma Bahillatana ce?
Eh.
Su ma iyayenki duk Hillani ne?
Eh.
To dan ɗaya ki rinka tallan nono suka so ki auri Bahillace?
Eh, don da shi baya kulli, baya tsarewa.
To ke kuma dan me kike so a baki son ki auri Bahillace?
Don saboda Allah ya kawo nuna bai ce mu bautata mu komai ba, ya ce mu yi bautar shi mu samu goben mu.
To kina nufin ga tallan nono da kike zuwa ba ku samun damar bauta Allah ta'ala kamar da ya dace?
Eh, ba azahar ba la'asar. Ko ba mangariba cikakka. Dukkan addinin mutum ragagge ne.
In yana me?
Yana wannan sana'ar nono.
To ai ba na ga kamar kila kukan samu wuri ku laɓe ku yi sallah ba.
Tun da safe kin yi abinci, kin yi tatsa, kin dafa madara, kin fito ana kiran sallah, wannan lokacin ya kamata ki zo ki ba mutane fura. Idan ki tsaya sallah za ki fasa wannan cinikin. To shi haka Allah ya ce mu yi.
To shi awon ga babban dalilin da yasa ke ba ki son ki auri Bahillace?
Eh, shine dalili na.
To su da me sun ka riƙe cewa dole sai Bahillace?
Wai Bahillace bai saki, Bahaushe ka saki.
To in na fahimci ki, shin shi tsohon mijinki Bahaushe ne ko Bahillace ne?
Bafulatani ne.
To ya aka yi kun ka rabu?
Wai ni ka ci da shi, ni ka sha da shi, ni ka ma yaran shi sutura. Kuma yana duka na.
Ok, shi wancan tsohon mijinki yadda kun ka rabu.
Eh.
Shi bai sana'a komi?
Bai sana'a komai.
To yanzu da kike da 'ya'ya biyu, duk suna hannunki ko kuma suna hannun shi tsohon mijin naki?
A yaro ne a hannuna, yaron yana hannun shi.
Shekarun su nawa?
To ita za ta kai wa 6, wannan zai kai 3.
Zai kai shekaru.
Da mahaifi.
To yanzu a ina shi mahaifinki yake?
Ya rasu.
To mahaifiyarki ha?
Tana raye.
To da mahaifiyarki da to wa ke musguna maki a cikin gidanku?
Eh, tana bin umarnin wannan yayan namu. Duk wanda ya ce haka take so.
To su ki shi ɗan ɗanki da aurenki da ke ɗaukar ɗawainiyar rayuwarki, wa a ɗauke da ku yanzu?
Ni ke ɗauke, ni ba mai mun ɗawainiya. Kuma wannan yaron shekarar shi 3, baban shi bai taɓa kawo ko sutura ɗaya a same shi ba. Duk tana kaina.
Aka cire ta.
To ke ina kike samun kuɗin ɗawainiyar da kika ɗaukar ɗawainiyar kanki da kuma wannan yaron?
Ina fita kasuwa ne.
Me kika sayawa?
Fura da nono.
Ok, kenan ita wagga sana'ar da kika yanzu ita ce kike so ki tsaya ga yinta, shi yasa kike son a kila ki samu Bahaushe ki aura.
Akwai lokacin da za mutum ya kai ba a sayan sana'arsa. Kana gurin duk wanda Allah ya kai shi wannan lokacin ya kasance yana gidan mijin shi yana ibada Ubangiji. Idan mutum bai samu hakan ba, bai samu jin daɗin duniya ba tana lahira.
Ban fahimce ki ne, akwai lokacin da in mutum ya kai ba a sayan sana'a ta?
Ƙwarai ko.
Kamar yaya?
Tun tsufa zai zo maka. Kuma kowane lokaci bai yiwu a ce lokacin kake tafiya. Shi lokaci lokaci ne kuma yana wucewa, kuma lokacin wasu su shigo. Ko kyauta ka ba wani sana'a, wallahi baya so, don ya ƙare lamarinka. To me yasa ko mu gurin mu kai wannan lokaci? Ai bai dace ba.
To yanzu akwai wani Bahaushe da kike so ko in ce yake son ki ya hito da sunan ya aure ki, sai an ka samu matsala iyayenki sun ka ce ba su yadda ba ko ko ya?
Ya zo Amma sun nuna ba su yarda ba. Yanzu ma dai a taƙaice nan ce mu hankuri ma junanmu, Allah ya kawo mini wani nagari ya fi shi.
To ai matsalar inda take ba ke ba ki so ne ba ne, matsalar kenan daga iyayenki ne kawai.
Eh, ta iyayena ne.
A to akwai wani bahillaci wanda yanzu hito ce yana son ki aure ki ne?
Eh, akwai.
Ok, ke kuma ba ki son bahillaci?
Gaskiya ni iyakaci na da bahillaci mu gaisa ko ya kama harkar gaba ne.
To yanzu ga ki kin zo a ita wannan, amma da farko za mu so mu san ke asalin ina ce?
Keku.
Keku a ina?
Bungudu.
Yanzu a ina kuke zama? Kuna can Keku ɗin ko kuma kuna wani wuri?
A'a, muna nan Gadabe.
A garin Gusau?
Eh.
Ok, daga nan kuka tatsa nono ku shigo gari ku sayar?
Eh.
To lokacin da kina karama kafin ki aure, ko kin samu zuwa kin kai karatun addini na zamani?
Muna dai karatun allo.
Ok, kun dai karatun allo amma ba ku
Eh, muna cikin yi an ka kai ni ɗaki, shikenan daga nan ban ƙara ba.
To amma baki taɓa yin boko ba?
Gaskiya ban taɓa ba.
Kuma nan ga wannan karatun da kuka yi na allo nan duk ilimin addini nan kin ka same shi?
Nan na same shi.
Ok, to yanzu ga ki kin zo ta wannan ƙungiya, me kike fata su maki?
Wannan ƙungiyar mai adalci yana buƙatar ta taimake ni, don yana buƙatar taimako.
Taimako, wani irin taimako?
Adalcin nan ta saba ta ce ma iyayena su daina korata suna duka na da icce.
Ko sun kori su sai ta yin karuwanci ma za ta je.
To duka da ice kamar yaya na kora?
Suna kora na in ce can in kama karuwanci. Ni kuma Allah bai ɗora min ba, ba zan yi ba insha Allah.
To sun ga kina wani abu ne wanda bai dace ba, shi yasa suka cewa ki je ki karuwanci ko koya?
To, don da wai ina son Bahaushe shine kawai dalilin su.
Ok, shine kawai da dalilin su.
Eh.
Ok, to yanzu kenan abin da kike so dai ta wannan ƙungiyar ta shiga domin tabbatar da cewa sun aminta ki aure Bahaushe.
Eh.
To Allah kyauta.
Sunana Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sule Master Janyau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa amma kuma reshen jihar Zamfara.
A mai girma chairman, ga ita wannan baiwa Allah wadda za mu kira ta matashiya, amma bazawara ce, kuma ta haɗu da wani ƙalubale na rabuwa da miji, tsohon mijinta saboda duka. Kuma ga yanzu mutane da yawa sun fito suna son ta, amma iyayenta sun yi tsaye cewa ba za su ba da aurenta ga Bahaushe sai dai ga ɗan ƙabilar su, wato Bahillace. Ka ji kokenta.
So
a matsayin ku na ƙungiya wadda ke ƙoƙarin sun shiga sun fita domin ƙoƙarin ganin cewa sun ƙwato mara ƙarfi, ya za ku shigo cikin sha'anin da kuma taimaka mata domin ceto wannan rayuwa tata?
So ban taɓa kusan zama da yarinya ta ƙara ban tausayi ba, hankali na tashi cikin bayananta irin ta, kasancewa dukkan bayananta ko kuma bayananta na kusan ƙarshe ya girgiza ni, kasancewa irin take magana addini kai tsaye. Amma mahiyawancin mutane wato ba su fahimci addinin ba ko ba su fahimci abin da aka magana ba kai tsaye. Ina so mutanen jihar Zamfara da mutanen Najeriya da mutanen duniya su sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna, "Ma lakum la tarjuna lillahi waqara." Allah subhanahu wa ta'ala ce, "Ma lakum, me ya same ku? Me ya taɓa kwakwalwarku? Me ya tayar muku da hankula ba ku neman girmamawa Allah? Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa." Kun manta da abin da Allah halicce ku? So nan mutane suna magana arziki na duniya, arzikin duniya aikin banza ne. So wannan yarinya abin da take magana, magana auren Bahaushe. So su kuma yan uwanta abin da suke magana, ba son ta auri wanda ba Bahaushe ba, wanda ba kabila su ba. Kuma mun gayyato su, mun zauna da su, yayanta wanda kusan shine jigonta, mahaifinta Allah ya mai rasuwa, amma mahaifiyarta na nan, wanda yake babban dalilin da ya faɗa muna wai shanu, tana da dabbobi wanda suna can wata ƙasa ana mata kiwo. Idan ta auri Bahaushe ba zai kula da waɗannan shanun ba. Idan an ka bi al'ada, abin da ya faɗi gaskiya ne. Amma to idan ana magana Allah, ana aje al'ada, ana aje ra'ayi, ana aje son zuciya. Allah bai tambaye mu wani arziki ba, ya ce mu tsaya mu bauta mashi. Kuma wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah bai halicci mutum da aljani ba illa su bauta mashi kawai.
Kuma ya ce mu bi shi, mu bauta mashi, shine mai ba da arziki kamar yadda ya so. Sun manta da shanu yanzu kwacewa akai. Kana da son ka 100, 130, 200, 300, 50, 60, sai barayi su kwashe. Sun mance da wannan. Idan da suna tunawa da wannan, bai kamata ya tuna da cewa in ta auri Bahaushe ba zai kula da dukiyarta ba. Dukiyar da sun ka bar Zamfara da suna wata ƙasa sun ɓoye ta. Suna nuna cewa inda an ka ɓoye ta, Allah bai iya ƙwace dukiyar. So nan ni ga ganina da tunanina, saboda kowane mai ilimi akwai na gaba ne. Duk saninka akwai wanda ya hika, duk iyawarka akwai wanda ya hika, duk hikimarka akwai wanda ya hika. Nan mun shirya tsaf, kasancewa akwai wata Bayaraba shekaran jiya da mun kai matsalata, babanta ya baro Lagos ya zo da ƙarhin tsiya. Mun zauna da Sarkin Yarbawa da kowa, an kai ƙarshen cewa a batta a Zamfara. Da ƙarhin tsiya tana gidan yayanta, ya zo sace ta, ya ɗauke ta, ya Lagos da ita. Kusan na san yarinyar ba Lagos ba, duk inda ya sa ta sai ta gudu akan magana auren Bahaushe. Abinda ya sa ba mu masu irin karan tsaye ba, kada a ce muna magana akan suna muna Hausa, suna kabilu, suna kabilar Yarbawa, mun goya ma dan uwan Bahaushe baya. Shi ɗaya samu kada kafa ga wancan lokaci haka ta kasance. Amma wallahi da izinin Allah ba za mu sake lamunta hakan ba, tunda Allah ya san don shi muka yi, kuma mu ta Allah ce. Ba za mu taɓa sake ɗaga ƙafa ga wannan ba, saboda wannan Bafulatana bazawara ce, tana da freedom, tana da ikon cewa ta naɗa wani mutum ya ɗaura mata aure, ba sai ɗan uwanta ba. Da a ce budurwa ce ma akwai 'yan matsala, amma bazawara ce. Kuma yanzu halin da ake ciki, sun kore ta gidan cewa ta je ta yawan karuwanci. Ya auren Bahaushe yake da karuwanci? Idan ka tafi ka bi hanya zuwa Tafa, za ka Lagos, duk wata tasha da ka tsaya, in ka ga majority, mahiyancin matan da a wurin sun balle ne akan auren dole. Ko a aura musu wanda ba su su gudu, ko a ce za a yi auren a ƙi su gudu, kamar yadda ta haɗa kayan za ta bar gari, haka waccan Bayaraba ta haɗa kayan za ta bar gari. Kuma daga Lagos ɗin yanzu ma na san wallahi in ta hita ba su sake sanin in ta yi. So bisa ga wannan, insha Allahu, wannan yarinya ina tabbatar maka da mun yi zama da yannanta shekaran jiya, sun tabbata muna ba ta auren wani Bello ne da yake Bungudu, ba ta auren shi akan bai musu biyayya, ba ta auren Bahaushe akan in ta auri Bahaushe ba zai kula dukiyarta ba. Su ne dabbobi, shanu. Yanzu ta shanu ake ta zaman lahiya kai, ba ma ta shanu ake ba. Su ma sai da shanu su yi jalli su zo su kama harkar provision ko wata harka wadda sun kai sani ko sun ka iya. So bisa ga wannan, insha Allahu, mun kai ƙarshe da su cewa su jaye magana Bellon, tunda sun ce bai musu da'a ba kaza ba kaza da sauransu. Ta kawo wani Bahaushen a ɗaura mata aure da shi, ba sai wanda suke so, Bahillace wanda ba ta so. A tantance in na kirki ne a ɗaura mata aure da shi. Idan sun haka wuce mu haka, ina tabbata maku da izinin Allah za ta kawo muna miji a nan ofis, za mu yi sadakinta a nan ofis, za mu gangara nan masallacin Juma'a da ke kusa gare mu, mu sa malam ya ɗaura mata aure. In Allah da mu kai ta ɗakin mijinta, ba za mu taɓa ɗaga ƙafa ba ko ba da dama ta shiga ta yi karuwanci. Su sani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum. Allah masu imani ya kira ce ku kare kawunanku wa ahlikum da iyalanku naran da wuta, wutar da ke kuna waquduhan nasu wal hijara, wadda ta ke kuna mutane da duwatsu. Wa iyazu billah. Mutane su san wannan. Su sani Allah in ya kira wani ɓangare yakan kiran masu imani ya ayyuhal ladzina amanu. Wani ɓangaren zai ce ya ayyuhan nas. In an ce ya ayyuhan nas, maganan mutanen duniya ake gaba ɗai. In an ce ya ayyuhal ladzina amanu, wasu ɓangare na masu imani an ka ware. Da izinin Allah wannan mata za mu tabbatar da yi mata abun da take buƙata wanda bai saba shari'a ba. Abun da take magana cewa ba ta auren Bafillatani saboda ba ta son tallan nono. Saboda wurin tallan nono babu cikakken ibada. Tana son ta mutu ta samu gobenta, tana ganin tana da ƙarfi yanzu, tana da quality da za ta shiga cikin maza, mai yiwuwa wani ya sai nono sai mai nonon misali. Ba ta buƙatar hakan, tana buƙatar ta tsare addininta, ta san lokaci ne ɗan ƙarami kuma wucewa kai, kuma da gaskiyarta time ne kuma wucewa kai. Bisa ga haka muna kira gwamnatin jihar Zamfara da ta dawo ta kalli wa'yan abubuwa, ta mara ma manufar tahiyar mu baya da manufar tafiyar mutanen jihar Zamfara da manufar talakawan jihar Zamfara baya, don a tabbatar da cewa ana yin mutane abubuwan da suke so. Muna kira ga malaman addinin jihar Zamfara da kuma ainihin masu kuɗi na jihar Zamfara su shigo cikin wannan al'amura, su ba da gudunmuwa inda ake buƙatar gudunmuwa. Su sani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa dukkan wata dukiyar da ka tara sai Allah ya tambaye ka da ka tara ta.
Kuma dukkan wani sisi da ka kwana da shi sai an tambaye ka. Idan ka kwana da shi, makwabcinka ya kwana da yunwa, kana can ka haye abun, kana tunanin wai kai don kakkai talauci har ɗiyan ɗiyanka. Sun manta da Allah shi ke kawo arziki, kuma shi ke kawo kwanciyar hankali, shi ke kawo tattalin arziki. So su ba da gudunmuwa ga inda ake buƙatar gudunmuwa, su ba da taimako ga inda ake buƙatar taimako, su ba da agaji ga inda ake buƙatar agaji. Kuma ina yi ma masu kallon mu albishir da duk mai neman wannan ofis namu, musamman talakawa masu son kawo ƙorafe-ƙorafe, don mu talakawa namu, suna iya neman mu a nan kusa da Government House a titin Sokoto, wata plaza da ake ce ma Kambar Plaza. Muna kallon masu sai da babura, tsohon yar dole, gaban Jari Bola, gefen asibitin Farida. Kuma number da ake samu mu 081 3249 4755. Allah ya saka mu mutanen da ke kallon mu da ba da gudunmuwa a jihar Zamfara da Najeriya da duniya gabaki ɗaya. Allah ya saka muku da alheri.